Sake saduwa a cikin shirinmu na Duniyar Matasa. Shirin nan da yake zuwa muku a kowane lokaci a gidan wannan TV mai albarka na Bakandamiya Hasken Al'umma, wanda ni Abdulkadir G. Muhammad nake gabatar muku a kowane lokaci. Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da sabon shirinmu wanda zai yi tsokaci akan ƙalubalen bazawara bayan gama aurenta ko kuma bayan ƙarewa aurenta. Wanda wannan ƙalubale ƙalubale ne wanda yake tafe da abubuwa daban-daban a cikin shi. Duk inda aka ce bazawara, abu ne wanda ya kama wani mutuwar aure ce, mijin ne ya mutu, wani kuma rashin zama na rashin jin daɗi ne yake jawo mutuwar aure. To a ya kullum dai ana a sani cewa shi zawarci ba wai abu ne mai aibi ba ko kuma abin da za a ce za a ƙyamaci wanda yake bazawari ko bazawara da sauransu. Shi zawarci wani abu ne wanda larura ce take haifar da shi. Kuma haka zalika rashin jin daɗi da kuma rashin zaman lafiya akan iya haifar da zawarci, ko kuma dai abubuwa da dama wanda sukan haifar da zawarci. Wanda kamar kullum yana tare da manyan baƙi na abokanan aiki wanda za su faɗakar da mu wannan abubuwa wanda za su fito daga bakunansu, wanda kowanne yana ƙunshe da abubuwa daban-daban a cikin bakinsa wanda zai gaya mana game da ƙalubale na bazawara bayan dawowarta gida ko kuma bayan kasancewar aurenta ya ƙare. Barkanmu da wannan lokaci, ku yi wa masu saurare sallama, Malam Shamsu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraron mu, muna gaishe ku, muna muku fatan alkhairi da gidan talabijin namu mai tarin albarka.
Madalla, barka da wannan lokaci. Malama Fatima, a yi wa masu saurare sallama.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ki dai. Ya gida? A'a.
Lafiya, Alhamdulillah.
Ina kake? Yau da kunya kika shigo kenan.
Oh.
To madalla. Ina jin kin ji ƙalubalen da za mu tattauna yau a wannan fili namu game da ƙalubalen da bazawara take fuskanta a yayin da aurenta ya ƙare. Wanda wannan abu maudu'i ne wanda yake da yawa a cikinsa. Ƙalubale yana da yawa wanda in aka ce za a yi ta binkita shi, a yi ta binkita, za a jima ana yin sa. To amma yanzu daga farko, kafin in je daga cikin shirin gabaki ɗaya, ina so ki ɗan yi min wani tsokaci a cikin wannan ƙalubale da zawarawa suke fuskanta.
Assalamu alaikum. Bazawara baiwar Allah. Bazawara. Wannan maudu'i da ka ɗauko, Abdul, yana da girma sosai kuma yana da mahimmanci. Rayuwar bazawara yana cike da tattare da ƙalubale sosai, yana cike da masifa zan iya ce ta wani ɓangare. Amma zan faɗi ƙalubalen ta ɓangare guda biyu. Na farko za mu fara akan ɓangare na farko tukunna, ƙalubalen da bazawara take samu a yayin da ta fito gidan mijinta. Bazawara, bazawara. Ina dariya da yawa saboda maganar na da nauyi sosai. Saboda a duniya da za ka zaɓi ƙaddararka, ni da sai ce da mutum kar ya taɓa addu'a Allah ya ba sa irin ƙaddara irin na bazawara. To amma Allah ya saukar da ƙaddara kala-kala saboda a yayin da kika ga na wani sai ki gode wa Allah, ki ce Alhamdulillah da naki. Amma ƙalubale da kuma ƙaddara irin na bazawara a gaskiya bana fata wa 'ya mace ko kuma ɗa namiji. Ƙalubale daga cikin bazawara yana nan a lokacin da kika fara fuskanta, kika fito gidan mijinki har kika yi idda da sauransu. Game ma da mutane ma tukunna, sai ki ga kamar kin zama ƙarangiya a cikin mutane. Mutane suna gudunki, mutane basa son kai ko ƙawance zaki da 'yar gidan wace kaza, sai ki ga ana gudunki, ana ƙyamatanki. Kaman wani abu ne a jikinki da bai da kyau da mutane suke guje miki. Baya da haka, in na zo na faɗa ta ɓangaren masifan da bazawara take samu ko a gidanku, za ki ga kina cikin tashin hankali. Wallahi Abdul, ko da wani abu ɗan guntu kika taɓa a gidanku, sai ki ga ran gidanku ya ɓaci, ko kuma a sa misali da mamanki kike zama. Zai zama na cewa Komai ke kike yi wa kanki. Kun san kuma mace mai buƙata ne da yawa. Maybe ko wajen man da za ta shafa, kayan da za ta sa, abincin da za ta ci da sauransu. Babban tashin hankali ne. In baki samu uwa mai juriya, mai hankali wanda za ta taimaka miki ba, sai rayuwarki ya shiga cikin hatsari. Kullum a barki ga ki nan a can, ga ki nan a can. Rayuwar bazawara yana da hatsari, hatsari sosai. Shi sa na ce a baya ba zan iya yin addu'a ko kuma in yi fatan 'ya mace kamar ni ta bar gidan mijinta ba. In dai zawarcin in ba ya zama dole ko kuma kin rasa mijinki ba ne ko kuma haka kawai auren ba daɗi ne ya sa kika fito. Amma zawarci ba abin so ba ne saboda akwai hatsari da yawa. Ka ga ko ta ɓangaren gidanku kamar da nake faɗa, zai iya zamana komai kika taɓa, ke da mahaifiyanki ma ba kwa zaman lafiya. Ke da danginki ma ba kya zaman lafiya. Duk wani masifa, duk wani abu in ya tashi a dangi ke ce. Maybe wancan ko ta haihu za ce a tura ki. Duk abin da yake wucewa a cikin dangi da mutum yake neman agaji, wallahi sai ki ga ba wanda aka rena da wayo don ke ba ki da aure, sai a ce wace ta tafi ta je ta zauna da ita mana. Wace ta tafi ta raka ta. In ma baki raka tan in ba ma ya zama dole. In aka zo kuma misali wajen sutura, mace sutura ce. Dole ne za ki tsaftace kanki. To yau kin tashi a cikin gidanku ma ba mai supporting ki. Kin tashi a cikin gidanku kullum kuka kike yi, ba mai taimaka miki. Daga zuwa yayanki, daga zuwa babaninki, daga zuwa mahaifiyarki, to ya za ta yi? Shi sa na fara ce bazawara baiwar Allah ce. Bazawara, abin da yake cikin zuciyan bazawara, wallahi sai Allahn kawai da ya halicce ta da ya saukar mata da ƙaddarar mutuwar aurenta. Amma bazawara ba ta isa ta faɗi ƙuncin da take ƙalubantaka a cikin rayuwarta ba, Abdul. Ta kuma ɓangare mai kyau, za ka gan aure ya ƙare, bazawara takan dawo gida ta zo ta zauna. To babban abu da take samu, in ta samu mahaifiyarta tana kula da ita kuma ya zamana a gidansu tana jin daɗi da sauransu, sai ka ga hankalinta ya dawo waje ɗaya, Shamsu. Ba ta da wani matsala hakan nan, ko tana da matsala maybe ko tana a samo mata ko da aiki ko wani abu da zai ɗaukan mata hankali. Ka gane? To sai ka ga tarbiyyar in ya tafi bata zubar da mutuncinta ba. Don yanzu a zawarawan da muke da shi a nan, ko ma kuna gani, yawancin rashin supporting su da kuma rashin wato ba su ƙarfi da jan su a jiki, shi yake sa su suke shiga wani halin ha'ula'i. Ka ga bazawara ta banzatar da kanta, ba yanda za ta yi. Kuma in ka duba, ka duba, ka ga rayuwarta in babu yanda za ta yi, don babu mai taimaka mata. Ya kai ya kawo, wa'yansu sayar da jikinsu suke yi saboda kawai su kare mutuncin kansu. To ka ga wannan yana daga cikin ƙalubale sosai da bazawara take samu, yayana Shamsu. Abin na damuna sosai. Saboda haka ba abin da zan ce sai dai kawai Allah ya sa mu dace.
Wato abin da in na lura yana da yawa.
Yana da yawa, Abdul.
Kuma in aka ce za a yi ta faɗe shi za a jima ana faɗa.
Abdul, in na ce zan faɗa wani ɓangare zai sa ni kuka, gara ban faɗa ba.
To ba dai za ki kukan ba domin ba mu da dastar share hawaye a nan filin. To madalla. To wannan ɓangaren kenan, mun ji yadda Malama Fatima ta sako mana bayanai wanda su kansu bayanan abin dubawa ne ƙwarai da gaske. Kafin nan za mu saurari ɗan uwa Malam Shamsu, shi ma zai yi mana tsokaci akan wannan batu namu wanda muka zo da shi, wanda ya danganci ƙalubale na bazawara. Malam Shamsu, akwai mutane da yawa zawarawa a cikin unguwa wanda za a dinga ganin su ta fanni kala-kala. To kai wane irin ƙalubale ka fuskanta da zawarawan da kake gani a cikin unguwa ko a cikin gari? Wane irin ƙalubale ka ga suke fuskanta a karan kansu, wanda ƙalubalen yake ja ka tausaya musu har ka ji da a ce kai wani ne za ka iya cewa duk ka nemo musu miji kawai, duk kowacce ta koma gidan mijinta?
Gaskiya, salamu alaikum Malam Abdul.
Alaikum salam.
Wallahi a cikin zawarawa ƙalubalen da suke fuskanta babu kaman a ce maigida ya rasu ya bar mace da 'ya'ya. Wannan zawarcin gaskiya ba abin wasa ba ne, baya nan easy. Yau a ce gashi nan maigida ya mutu ya bar mace ta zama bazawara, gashi ga 'ya'ya.
Duk wani nauyin ya koma kanta.
Sosai.
Wallahi baya nan easy. Idan ba ta yi da gaske ba, wasu za ka ga irin matakai hakan nan ne idan ba ta da wani ƙarfin imani yake saka ta ta kauce ma hanya.
Sosai. Sosai.
Don ta rasa yanda za ta yi, ba wanda zai tallafa mata da makamantansu. Dole ne ta kauce ma hanya don ta samu ta rufa ma 'ya'ya asiri. Babu wannan ƙalubalen ni da yake bani tausayi da nake jin da ni wani ne a ƙasan nan, da ni wani ne, da zan ɗauki wannan matakin abin. Wallahi, kama a ce ga
Saboda yadda abin yake
Yake kasancewa.
kama a ce ga bazawara da marayu. Wannan abin yana mugun damuna. Na biyu kuma zawarawa, ka san akwai zawarawan kashi-kashi ne mutuwan aure.
Sosai.
Na'am.
Wani za ka gani mutuwan aure na zuwa akan rashin haƙuri ne, rashin haƙuri da juna. Wani zai zo akan a'a, auren ba daɗi ne.
Sosai.
Wani zai zo ita da kanta ma Ita da kanta ma ba ta son auren domin tana ganin maybe ƙawayenta a waje suna ruɗanta.
Sosai. Ba ta son aure. Sun fita.
Tana amman wajen na da abin nan, ita aka ce ta zo ta zama bazawara.
Daɗi.
Don bazawaran kashi-kashi ne. Fannin da na fi tausaya mawa kamar miji ya mutu ya bar mace da 'ya'ya. Da kuma akwai abin da Hausawa suke faɗa, sakin wawa ko?
Sosai.
Da sakin wawa, ko kuma ka ga wawa kawai ya saki mace, 'yar ƙaraman yarinya ta shiga zawarci.
Yarinya. Shi ne babban tashin hankali, tashin hankali.
Shine
Irin ƙaraman yarinya ta shiga zawarci, za ka ga kowane ƙazami da wanda ya dace da wanda bai dace ba zai ce zai fara kula wannan yarinya.
Wanda bai dace ba.
Kowane ƙazami, don ka san a lokacin tana nan to tana nan naive. A irin haka ne za ka ga yarinya ita ma ta kauce ta shiga wani irin hanya.
Hali.
Don kowane ƙazami da wanda yake kamun kai dace Da wanda kowane tarkace, kowane kare, ku yi haƙuri da wannan kalmar, raina ne, na fara hasala ne.
Da wanda bai da kamun kai.
Kaga za su ce a'a, sai mun kula wannan yarinya.
Sosai.
Don hakan nan akwai wata wanda na sani, ba sai na abin nan ba, wallahi tana nan bazawara ce da 'ya ɗaya. Ya kai cewa ta fara ma ɗan gudu na hakan nan domin ina ɗan gaggaya mata gaskiya.
Kana jawo ta.
Da na ji sai na fito kuma a mutum na gaya mata a'a, babu kaza kaza.
Mata.
Ta kai har tana ba da jikinta don za ta ciyar da 'yarta.
Subhanallah.
To ina 'yan uwa, ina?
Subhanallah. To ai shine magana da nake gaya maka, Abdul.
To sabida Fatima ta fara kawo wani point ɗazu mai nan very important.
Hatsari. Haka ne.
Yau in kuna nan a gida za a gaji da ke.
Ba mai kula da ke.
Muddin mace ta yi aure ta fita ta koma gidansu, ba a matsayin da take ba. Da in tana da ɗakinta a gidansu, idan ta dawo da ƙanninta za su gwamutsu, komai san mata za a dinga yi, ba kamar da ba.
Da ƙanninta za ta zauna. Sosai. Ko da ma sha kan gaya maka, ko shayi ne wallahi wani ba bata.
Kaga a da Kaga a da tana cikin lissafi.
Sosai.
Kayan sallah meme, amma tun da ta yi aure ta da abin sauyawa yake.
Sosai. Ke za ki yi wa kanki.
Ke za ki yi wa kanki.
Ana ganin kamar ke ma yanzu kin zama uwa.
Eh, tun da kin zama uwa, za sai a sake miki responsibility.
Ba da
Lite.
Abin ne, abin abu ne, shungulla ne na yau da kullum, akwai gajiya.
Sosai.
Ya rasa yanda za ta yi. Kuma wannan wani ne ya saka ni ya ce min, "Honorable, gashi gashi gashi, mutumiyarka kaza kaza kaza." Na ce na san yadda zan yi maganin abin nan, dinga gaishe shi a hankali har na gano bakin zare.
Subhanallah.
Kai har na ba ta ma access, na ce ga numban waya na, abin da ba zai fi ƙarfi na ba. Ba wai don komai ba.
Ki kira ni ki gaya mini, masha Allah.
Don Allah za a taimaka. Tura ni in a ƙarshen sati ko wani abu za a tura ya ta ci abinci.
Masha Allah.
Wato idan na fahimta dai ta wannan ɓangaren, duk da dai mu ba mu shiga sahun ma'auratan ba. Wato rabuwar auren yana da mugun ɗaci kenan idan an rabu.
Rabuwan aure gaskiya yana da mugun ɗaci. Rabuwan aure yana da mugun ɗaci, kamar wasu zai saki mace sai ya bar ta da 'ya'ya. Wani kuma za ka ga zai gudu ne ya bar mace da 'ya'ya a gaji abin nan har a kashe auren.
Sannan ma ya sake ta ma ba komai. A wani ɓangare wani namiji mai hankali yakan saka ya baki kuma jari.
To inda nake nan, inda nake nan, ka san mu da yake mutane ne 'yan siyasa muna fuskantar ƙalubale da yawa. Akwai wanda ma na fito zan zo aiki ne.
Sosai.
Na fito ta tsayar da ni a baki take ce min, "Honorable, gashi gashi." Take ce min, "Wallahi ina so ka samo mini aiki ko wanke wanke ne."
Ko wanke wanke.
Ko wanke, ko wani iri.
Ta samu dai ta ciyar da 'ya'yanta, ta kama mutuncinta.
In sun fito ɗin sai su ga kamar sun fi ƙarfin irin wa'annan abubuwan da
Wato ita ta ce min, honorable, duk yanda
To ai masu kamun kai ne za su tambaya haka.
duk yanda za a yi.
Yawanci wanda take so ta rufa wa kanta asiri.
Ta ce Babu, ba zai yiwu ba ne tun da ka ji har na fito, domin yau na honorable in muka zo muna ce muku ku ba mu, gobe ku ba mu, za ku gaji.
Sosai.
Akwai
Akwai gajiya.
Amma in kuka nemo mana abin yi, za mu san yadda za mu dinga ɗan lallaɓawa har Allah ya kawo wanda zai kwashe mu. Na ce insha Allah, kada ki damu, ki rubuta min a WhatsApp don zan iya mantawa.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Tabbas wannan wato shirin namu na yau shiri ne babba. Shiri ne wanda ya kamata a ce an ƙara jinjina wajen yadda za a tafi da shi. To wannan kenan, kamar yadda masu saurare kuka ji farkon zaman, ga su nan 'yan uwa sun fara tattofa mana maganganu masu cike da tausayi game da bazawara, cike da kuma wannan abin so a me zan ce ne, wannan dai daga ɓangaren mutanen da na taho da su kenan. Daga kuma ɗaya ɓangaren akwai abokiyar aikinmu Rahama Baba, wadda za a sako mana sautinta, wadda za mu ji yadda ta zanta da mata game da ƙalubalen da suke fuskanta a cikin zawarcinsu.
Shirin Duniyar Matasa shiri ne da kan ilmantarwa, wayarwa har ma da faɗakarwa. Duk akan tashar mu ta Bakandamiya TV, wanda ke zuwa muku a duk ranar Alhamis. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A matsayin ki ta wanda kika taɓa aure, ko za ki iya gaya mana babban matsalan da 'yan mata zaurawa ka fuskanta a wannan lokacin?
To da farko dai a gaskiya to me ni bani da wani matsala, amma akan iya samun matsala ga zawarawa saboda idan suka ga cewa auren su ya mutu, gani suke kawai kamar an katse musu komai a rayuwa. Amma kikan sa wannan abun a cikin zuciyanki ne idan kika san cewa baki da abun yi. Idan kina da abun yi, kin dogara da kanki, baki dogara da wani ba, to ina mai tabbatar miki zaki yi rayuwarki ne kamar ma baki taɓa auren ba. Ƙalubale yana iya faruwa, zaka iya fuskantar jarabawa a rayuwa duk na mutuwan aure. Yawwa.
Shine babban ƙalubalen da zaurawa yanzu matasa kan fi fuskanta yanzu.
Shine babban ƙalubalen da ake fuskanta yanzu. Idan har kika ce wai sai kin tsaya an miki a rayuwa, to ina ga kamar kin yi falling down. Amma in kika tsaya kika dogara da kanki, to babu wani cin mutunci ko kuma a'a wani tozarci ko kuma wani abu da ɗa namiji zai yi alfahari cewa ya miki a rayuwa. Shine kawai. Amma ina bawa zawarawa shawara cewa idan yau aurenki ya mutu, kar ki sa wani ki ɗaga hankalinki, ki tsaya tuƙuru, ki tsaya a tsayin daka cewa ki nemi abin da zaki yi, saboda kina da yara, kina da iyaye, dole ne akwai lokacin da zaki tallafa musu. Shine kawai.
Ok, to mun gode da jin ra'ayi.
Ba damuwa, na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Sunana Suleiman Isa, wanda aka fi sani da Director Gombe.
A matsayinka na matashi, ko za ka iya gaya mana matsalolin da mata matasa zawarawa kan fuskanta bayan mutuwan auren su a halin yanzu?
Gaskiya abin da suke fuskanta yana da yawa. Akwai rashin abinci, akwai ƙarya. Kamar matasa yanzu akwai majority matashi zaki ga yana yawan mace ƙarya kafin su yi aure, after sun yi auren kuma ta zo ta ga ba haka ba. To shi ma iya kawo mutuwan aure. Ga kuma yunwa, ga yanayin da muke ciki, gaskiya an ci uwar mu. Eh, a Najeriya.
Bayan fitowanta daga gidan mijin, bayan sun rabu da mijin, wasu irin matsaloli ne suka fi fuskanta bayan komawanta gida?
Ai wallahi matsalolin da ake fuskanta, gwanda ta zauna a gidan, duk wuya duk daɗi gwanda a zauna, bazawara ta zauna a gidan mijinta ya fi mata. In kin koma gida fa, a gidan mijinki nan ke ake ba abinci ki dafa. Da ki dafa ki bayar a ci. Ke da ki sa yara, amma kin koma gidan kun nan fa sai an dafa an baki. Daga wannan ma da ki san kawai ina gwanda gidan mijinki. Shi yasa gwanda da mu da ku in mu yi haƙuri mu rufa wa junan mu asiri, mu zauna a gidajen mazan auren mu. Shine ina ga yafi alkhairi. Kawai shawarar da zan ba zaurawa, su riƙe haƙuri. Haƙuri ne shine kawai haƙuri.
To mun gode da jin ra'ayi.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Sunana Khalid Muhammad, ana kira na da Kawule.
A ganinka wani matsala ne mata matasa kan fuskanta bayan mutuwan aurensu?
To matsala mata matasa suke fuskanta bayan mutuwar aurensu abu ne da yake da yawa, sai dai a faɗi abin da ya zo kawai. Na farko akwai wanda in aurensu ya mutu, wayansu iyayensu suna raye, wayansu kuma iyayen sun rasu, wayansu za su faɗa hannun yayunsu ne kai a kowace ma auren ta za ta koma gidan ƙaninta ne da zama.
To ita in ta manyanta, ƙanwar mijin matar ƙaninta ƙarama, to a lissafin su ba zai zo ɗaya ba. To za ta iya gaya mata magana ta ranta ya ɓaci. A'a, in ta fita daga wannan gidan za ta iya komawa wani gidan da can ma zaman ba zai mata daidai ba. Akwai kayan abun da ya kamata ta samu na yau da kullum wanda tana samun sa a gidan mijinta, a nan fa da auren ta ya mutu ba za ta same shi ba. Can tana ƙarƙashin mijinta. Nan kuma babanta in yana da hali ya taimaka mata, in baya da shi kuma to shi ma Allah kawo an kashe ne, yana fama da gidansa, ta zo ta ƙaru masa, to wata ɗawainiya za ta shiga. Ɗan omon sabulu, ruwan wanka, kai hatta ma gurin kwanciya, in gidan ba wadataccen gurin kwanciya. Za ka ga a riƙa cewa je ta wani gida ta je ta kwana. To daga fita wani gidan zuwa wani guri, Allah ya kiyaye, wani abu zai iya faruwa. A waje baba ya tafi nema, ita kuma gida an tsangwame, za ta iya fita ta yi wani guri. In ta da mugayen ƙawaye ba irin halin da ba za ta shiga ba. To da fatan dai Allah dai ya kiyaye. Kamar abinci, idan yadda za a sa mata abinci a gidan mijinta za a sa wa kanta, a gidansu fa sai an san mata. Omon wanka, wanki za a kawo mata a gidanta, a gidansu ko fa sai an bata. Bai bata nan shi ma yana da wanda zai bawa kafin ta same shi, duk wani abu zai iya faruwa. Gurin kwanciya ya yi kaɗan. In ba wadataccen gida ba ne da su, irin yanzu gidan yanzu ma da ake yi baya kaiwa ma wani 50 by 50, sai dai ka ga kwata ko half. To a nan ina aka samu ɗakin da na gidan ma suka wadata, balantana wani wanda auren sa ya mutu ya dawo. Sai dai Allah ya kare.
Ok, to mun gode da jin ra'ayi. Ko za ka iya gaya masu kallon mu sunanka?
Sunana Sadiq Ahmad, wanda aka fi sani da B Prince.
A matsayinka da matashi, zaurawan mu mata yanzu da suke aure, wanda aka ga yarinya ta aure wata 1, wata 2, wani shekara, wani ma gaba ɗaya auren za ga 'yan kwanaki ne aka yi shi aka ƙare. A ganin ka wani babban problem ne matan kan fuskanta a wannan lokaci?
Gaskiya suna fuskantar ƙalubale kala daban-daban ne. Maybe wata sun haɗu da saurayi, ba su tsaya ta fahimci ya yanayin rayuwar shi yake ba. Za a yi auren, an haɗu wata 1, wata 2, ko za a yi maganan aure ne, a turo sadaki da kayan aure a yi aure ba tare da an san halinsa ko kuma daga ina ya fito ba.
Bayan fitowar aure kuma wani matsala ne sukan fi fuskanta a gidan iyayensu bayan barin su gidan miji?
Gaskiya matsalan da suka fi yawan fuskanta bayan fitowansu daga gidan miji, matsalan baya wuce ɗaya zuwa biyu. Lokacin da ta yi aure ta je tana gidan mijinta, zaran ta fito za a zo a samu iyaye ba ƙarfi, ba yayu, babu wani takamaiman abun yi, ba cin yau bare na gobe. Hakan yakan iya sa su fita suna yawo, su yi nan su yi nan.
A ganin ka shi ne babban problem ɗin da mata zawarawa kan fuskanta a yanzu kenan?
Eh, ni a nawa tunanin kamar haka ne.
To mun gode da jin ra'ayinka.
Yawwa, na gode sosai.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar kuma ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Bye bye.
Yawwa, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka ji tattaunawar Malama Rama Baba da bazawara da kuma matashi game da ƙalubalen da bazawara take fuskanta a cikin rayuwarta. To yanzu shirin namu zai ƙara waiwayawa kan abokanan aikina. Malam Shamsu.
Na'am.
Me yasa ɓangaren gidaje haka inda aka ce an samu bazawara a ciki, kamar bazawarar da zaka ga mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya uku, huɗu, sai ka ga maimakon a tallafi rayuwar 'ya'yan ya zamana sun zama yara na gari, ko da mahaifin ya bar kuɗi, sai ka ga ba ta wannan ake ba, amma ta dukiyar da mahaifin ya bari ake kawai a ya zamana ya za a yi ta zo hannu, amma yaran su kuma a wofantar da su. Me yake jawo irin wannan abu?
Gaskiya bari in zo maka akan wani wa'azin Bashiru Ghana da na ji. Ya yi jawabi akan maganan kan nan.
Sai ka ɗan tashi.
Ya yi jawabi a irin maganan kan nan da yake ce gaskiya duniya ne ta zama haka. Za ka ga za a dinga bibiyan bazawaran ba don komai ba, saboda abin da babansu ya bari.
Ya bari.
Ko ba haka ba? Saboda abin da babansu ya bari. Kuma in babansu bai bar abu ba, Ba za a dinga bibiyan uwa ka ba, don sabila da kada a wai bibiye ta ta ɗora ma mutum nauyi. An ganta da garke.
Sosai. An ganta da
An ganta da 'ya'ya.
Eh, da 'ya'ya.
Da 'ya'ya.
Amma tunda akwai 'ya'ya akwai dukiya, to ana bibiya ne saboda a mallaki dukiya. In an mallaki mace, ba an mallaki duk abin da take da shi ba kenan?
Shi ba.
Amma idan mu sa alama mu cire wannan dukiya, idan babu wannan dukiyan, wallahi ba za a nemi uwan ba.
Sosai.
Duk mace mai da 'ya'ya uku, huɗu, kuma a ce mijinta ya mutu ba komai.
Kuma uban bai bar uban bai bar dukiya ba, gaskiya ba su nema.
Ko da a ce ta haɗa duk wani qualities wanda ya kamata a ce mace ga tarbiyya, ga kamun kai,
Ba za a neme ta
Ba za a neme ta.
Domin farko kana tinkaran uwan, za ta ce in ka so uwa
‘Ya'yana uku.
Dole
ka so 'ya.
dole Ka so ɗa. ‘Ya'yana uku, ba dole ka ɗauki na kare ba.
To ba zai sake dawowa ba.
Amma saboda dukiya, dama ba son Allah da Annabi yake ba, saboda dukiya.
Sai ce a yaji ya gani ai ɗa na kowa ne.
Eh, ya ji ya gani Ai ɗa na kowa ne.
Ai in ka riƙe ɗa, Allah zai maka gida a aljanna.
Wallahi. Wallahi ƙarya yake. Sabila da haka, irin ƙalubalen da muke fuskanta, muna samun case ɗin da yawa, muna samun case da yawa, mutane da yawa. Shi yasa ka ga namba na, na ce muku ni ba zan iya sanja namba ba. Muna samun case da yawa, Abubuwa a honorable gashi honorable.
Case da yawa.
Wato dai ka zama ɗan ƙaramin ustazi ta wani ɓangaren kenan. To ai ustazai su ake kawo irin ƙorafe-ƙorafen nan. A ce yau ya mare ni, yau ya yi waye.
O'o, don ka san muna Muna ba da nasiha, muna ga abin da mu za mu iya mu yi.
Ba forcément ai.
Eh, muna tallafawa. Ba wai mun zo- Eh, ba wai mun zo yabon kanmu ba.
Kamar wanda ka tallafa mata nan.
Za ka ji matasa da yawa suna kira na lorada. Shi ne ai makamantansu. In muna samun su ke saka da yawa ba, zawarawa na samun ƙalubale da yawa da babu misaltuwa, wallahi ba zai iya misaltuwa ba. Wata na ƙoƙari ta kama kanta in
Amma sai abin ya ci tura.
Amma sai abin ya ci tura dole.
To wannan kenan. To me yake jawo zaka ga samari haka, zaka ga akwai zawarawan da da yawa sun fi 'yan mata kamun kai da addini da tarbiyya da kyau, in ma dai kyan kake, tunda ba haramun ba ne dan ka aure mai kyau. Amma za ka ga ga su nan a gari, amma sai ga matashi kowa ya fi shagalta akan budurwa, budurwa, budurwa.
Son bazawara.
Ga zawarawan nan kuma wanda zaka ga suna da kyan, suna kuma da addinin da ya kamata a ce an aure su, amma sai ga samarin kowa ya bige shi a budurwa.
A'a, Yawancin samari wanda bai taɓa aure ba, wasu iyaye ne suke ce ba za kai da baka taɓa aure ba, ba ka fara aure da bazawara ba.
Ba za ka auren bazawara ba, gaskiya.
Don wasu sun ɗauki wani baƙin aƙida, mummunan aƙida Akan bazawara.
Akan bazawara.
Suna ganin
Shi yasa na ce maka wata sai ana ganin ta kaman karangiya akan a cikin mutane.
suna ɗaukan zawarawa duk suna musu kuɗin goro, ana ganin wato bazawara ita ce ƙarshen lalacewa, ya zo kan bazawara, ya zo kan makama, duk wani abubuwan da ba kyau wasu suna yi ma bazawara wannan fuskanta. Shi a ce ma saurayin da bai taɓa aure ba ba zai taɓa auren bazawara ba.
A to ba a ba su labarin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne? Mata nawa ne a gidan, amma an ce ɗaya ce fa budurwa a ciki.
Sosai.
Duk zawarawa ne.
Na Aisha. Nana Aisha
Wallahi.
To me yasa ba za a dinga irin tunasar da iyayenmu irin wannan maganganun ba?
alayhi salam.
Saboda abin da yake faruwa, duk yadda ka kai da son budurwa a misali, za ka ga duk abin da kake da buƙata a wajenta za ka samu wajen wata bazawarar sosai da sosai.
Wata bazawaran ma ta fi budurwa.
To me yasa ba ma concentrate akan wannan abin mu dinga haƙuri?
Shi ne nake gaya maka yanzu, wata bazawaran ma ta fi budurwa. Domin yanzu da ka auri ma wata 'yan matan, gwamma ma ka auri bazawaran. Ka san cewa bazawara ce ma ka aure ta. Don da ka auri wata budurwan, ka je ka same ta a matsayin ma bazawara.
Ok, ana iya samun haka.
Ana iya samu da yawa ma. Na gaya maka in na ce zan yi, kada in yi ɓarin zance, abin na da yawa.
Sosai.
Ni na fi ma shagaltuwa da respecting ɗin zawarawa a tafiya na. Don zawarawa da yawa.
Ah, ka zama Malam Ibrahim da Aminu Ibrahim Daurawa kawai na Kano. Eh mana.
A'a, domin zawarawa da yawa suna ƙoƙarin kamun kansu. Wasu za ka gani a hanya ne abin yake lashe.
She.
Ko ba haka ba, suna ƙoƙarin kamun kansu. Wasu a hanya, amma yawancin kuma za ka ga a yanzu a 80% 'yan mataye budurwa gwamma min zawarawa a 99%.
To, kar fa ka sa mu ma duk mu koma ɓangaren zawarawa.
Ya fi muku alheri.
Allah ko.
Wallahi.
Wallahi bazawarawa.
To Malam Shamsu.
Don me yasa bazawara ita ta riga ta san dawan garin,
Za ta iya yanayi na kula,
na kula na komai, za ta kama
irin su girki da ake da buƙata duk za a iya
tunda ya zama mata hankali.
Eh, gaskiya. Kuma in ta koma an ce wai suna yin hankali sosai.
Suna yin hankali. Ya kamata mu ja zawarawa jikinmu, bai kamata mu dinga ture su ba.
To me yasa akwai, za ka ga yawanci bazawarar da a cikin unguwa duk yanayin yadda ta kai da kamun kai, sai ka ga mutane maza sau tari suna aibata ta. Wani zubin aibin ma sai ka ga yana faruwa ne akan rashin kula su ko kuma makamancin haka. Kawai sai ka ga an sa wa bazawarar karan tsana, ga ta dai ba ruwanta, in ta zo wucewa za ta yi ba tare da ta kula ko makamancin haka ba, amma sai ga wasu suna kallon su da yanayi na fasikai. Ko kuma sai ka ga in damuwa ta kama su a gida, a misali ta zo ta nemi wani abu a gurin kai wanda take ganin kamar za ka iya taimaka mata, sai ka ƙi ba ta goyon baya wajen ba ta wannan abun da ta nema, kuma ka ƙi ba ta shawarar da za ta kiyaye kanta don gudun kar ta ƙara tafiya ta nema, amma kuma sai ka nemi wani abu na wani ɓangare na daban. Akwai irin waɗannan mutanen.
Yanzu ana zaune ga bazawara tana kamun kanta, ɗan iska ya zo neman ta, ta nuna mishi ita ga ba shi ba ne a Ba dole ya aibanta ta ba, 'yar iska ce.
gabanta. Kuma ya je tasha ya ɓata ta ba.
Ok, shi ne matsalar kenan.
Shi ne matsalar. Yawanci idan ka zo ma zawarawa da serious, ina gaya maka wannan, ku yi bincike ku gani. Idan bazawara na kamun kai, idan ka zo mata da serious, za ta ɗauke ka a serious. Idan bazawara tana ga lokacin da ta gama iddanta, in Allah ya saka ta haɗu da mutumin kirki da serious, za ku ganta serious za ta tafi.
Kuma aka
Wato da zarar Allah ya riga ya fara haɗa ta da samari na farko ko na biyu, ya zamana suna da damuwa a cikin zuciyarsu, to in ba a yi wasa ba ta kare kanta, za ta iya haifar waɗawa cikin wani guri na daban.
Shi ne don ka san mata iyayenmu, kuma mata na da ƙaramin ƙwaƙwalwa. A wasa-wasa a haka ake sanja musu ra'ayi. Amma zawarawa yawancin mu muke lashen su da har su kai inda ake kallon su da wasu abubuwa, mugayen abubuwa. Amma muddin aka jawo zawarawa a jiki, wallahi suna da fa'ida sosai a cikin al'umma.
Madalla, Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon kuma kwatanta wannan abu akan bazawara, ba ma iya bazawara ba, duk mutumin da aka ce mutum ne wanda yake da rauni, ya kamata a ce dama an jawo shi a jiki, an ba shi kulawa da nasihohi da abubuwa dai daban-daban, saboda shi ka san duk inda mutum yake, komai ɗaukakarsa, komai kuma rashin ɗaukakarsa, in dai za ka ja shi a jiki da nasiha da kulawa, to za ka ga ka mallaki hankalinsa wuri ɗaya. Ko da ya ji ɓarɓarcewa, za ka ga ka yi ƙoƙarin gyara rayuwarsa da yardar Allah. To mun gode da wannan batutuwa da Malam Shamsu ya tofa mana. Yanzu za mu koma gurin Malama Zara. Yauwa Malama Zara, me yake jawo zawarawa su fara yawan yawace-yawace a gari? Za ki ga wata in ta fara yawon, maimakon a'a ta yi ado, ta yi wanka, ta kewaya gari ko Allah zai kawo manemi. A'a, to in ta yi wankan ta fita, sai ya zamana wanka yana bayuwa ne da neman samari wanda za ta sallama kanta don a ba ta samu kuɗi na kashewa ta dawo gida. Me yake jawo wannan abu?
Eh, to abin da yake jawo in yana daga cikin rashin tsoron Allah da kuma baki yarda da ƙaddaran da Allah ya saukar miki ba. A lokacin, kamar da na faɗa a baya, lokacin da aurenki ya ƙare har kika zo kika yi idda, in dai kika samu a cikin gidanku aka ja ki a jiki, wallahi bai zai zo ma kanki ba. Ya za ki zamana cewa ke a matsayinki na bazawara za ki yi ado ki fita don kawai a ganki? Ko kina cikin gidanku ma, insha Allah da yardan Allah, Allah zai kawo miki miji. Ba za ki san lokacin da Allah zai kawo miki miji ba, ba sai kin yi ado kin fita tukunna wani zai ganki ya ce yana son ki ba.
Wai sai aka ce wai ɗan adam a ɗan yi a ɗan kewaya sai
A kewaya a cikin roƙon Allah da kike yi, ai Allah ne shine zai sa ranan da inda za ki tafi ya fi muhimmanci ki samu wani mafi alkhairi a nan.
Kuma ana samu a cikin
Kuma ana samu a ciki. Yawancin zawarawan da za ka ga cewa suna yawo domin su yi bukatan kansu, duk da yake na ce mace tana da amfani, wato wajen fita ko da suturanta ko wajen man shafawa, abin da za ta ci da sauransu. In ka ga ya kai mace har ta je ta yawo, ni ina faɗa cewa kuma zan sake faɗa, a zamaninmu na yanzu na wallahi ke kika sa kanki. Domin ga sana'a birjin, ga sana'a sosai, A rayuwarmu na yanzun nan fa, Allah na tuba ka yafe ni, Allah bai halicci mace kawai a rayuwanta na duniya kawai ta zo kawai don ta yi mu'amala da namiji ba. Wata mace, wata bazawaran ba shi ba ne matsalarta, ba shi ba ne a kanta. Burinta kawai ta rufa wa kanta asiri, ta ga yanda ta kama mutuncinta, mutuncin gidansu, shine kawai matsalanta. To wanda zaka ga suke fita domin ta sayar da jikinta domin ta samu abin da take so, dama shine a kanta. Duk da yake kan akwai wani zaka ga tsananin wahala yayi tsanani, zawarci, kamar da nake faɗa, ba abu ba ne da zan yi suete wa mutum. Zaka ga wani tsanani yayi yawa ne, ta rasa yanda za ta yi, babu kuma wani hanyar da za ta bi sai hanyar in. Shi sa nake ce, wallahi duk tsananin da ya yi miki tsanani a rayuwa, kar ki taɓa sayar da jikinki domin za ki ciyar da kanki. Ga sana'a, yau ko da ƙosai ko da waina kika tsaya a kan hanya kina sayarwa, ai za ki samu abin da za ki ci. Menene sai kin sayar da jikinki?
Ya fi a ce an tafi yawo.
To, kin tafi yawace yawace. In ka ga dama yawace yawacen kamar da yawancin zawarawanmu na yanzu suke yi, wallahi dama shine a kanta. Kuma dama akwai matsala guda ɗaya.
Daman tana da burin abu.
Alhamdulillah.
Ko kuma daman ta riga ta fara tun a gida
kafin ta yi aure. Aha, yawwa, ko kuma ta fito kuma, ko da yake bazawara, a yafe ni maganar da zan yi kaɗan, bazawara kala kala ne. Akwai wata wanda zaka ga ba ruwanta da sha'awar namiji, ba abin da ya dame ta. Ita kawai burinta da ta sa a gabanta, ko da na makarantanta ne, ko da na karatunta ne, kawai ta cimma burinta. To wata ba ta da haƙuri. Wata zaka ga ba za ka iya ka haɗa yawancin mu'amalan mata ko kuma sha'awar mata su duka gabaki ɗaya ba. Kowa tana da ra'ayinta. Wata zaka ga misali a kwana 3 ko a sati, in wani abu bai shiga tsakaninta da namiji ba, ba ta jin daɗi. To yawanci in ka samu zawarawan da yau za a yi wayi gari ka ga cewa sun tashi suna yawo, wa'annan ne da ba su iya jure irin sha'awarsu ba. Ta gwanda ce za ka ga wata bazawara, ai ba wai rashin kuɗi ko kuma rashin ba ta dama a gidansu, kamar da nake faɗa, an ja ta a jiki ba ne yake sa take yawo.
Dama ai akwai abubuwa da yawa wanda mutum yake
aikata su wanda ba wai
rashin ko kuɗi ko kulawa ko
makamancin haka. Sosai. Wani ba shi ba ne kawai sosai, ba shi ba ne yake sa ta yawo, ba wai don ba ta da wani abu ba ne. Kawai yanayi ne na rayuwa, kuma yanayin da ya zo, kowa yana da irin halittan da Allah ya masa. Ita tana daga cikin halittan da ba za ta iya jurewa nan da kwana 3 ko kuma zuwa sati da ba ta yi wani abu ba. To wata za ka ga ba ruwanta. To a wannan ina ba da shawara, ko 'yan uwana zawarawa, duk da yake ko da ina tattauna da su, nakan ce musu su riƙe azumi. Ki cire wani a zuciyanki, duk da yake ɗan adam Allah ne halicce shi kuma ya sa masa wa'in, bai zai iya yin rayuwa ba tare da wa'in ba. Amma akwai daidai filin da za ki kare. Yau kika zamana cewa ke mace ne mai yawan azumi, azumin Litinin da Alhamis da ake yawan yin nan. Ga ki karatun Alkur'ani, kullum ki dinga yi, kina yawan jin karatun Alkur'ani, kina yawan istighfari. Wallahi Abdul, ni na jarraba na gani. Ba za ki san lokacin da ke ba ki da wani buri, ba ki da wani future a rayuwanki kamar da kika ga ke ki taimaki al'umma. Sha'anin namiji ko kuma wani gamsuwa da namiji baya kanki. Shi sa nake faɗa, ai Allah bai halicci mace kawai a rayuwa don kawai ta zo ta abin nan, ta gamsar da namiji ba kawai. Wata a iya ra'ayinta, wallahi ba ruwanta. Kawai ta ga yanda za ta yi, ta yi saving da paying ta, ƙanninta wanda suka riga suka ɓaci, ya za ta yi ta jawo su.
Ta jawo su a
ciki. Akwai mata da yawa haka. Ina daga cikin mata ma da yawa da na san su. Na koyi darasussuka da yawa ma a kansu. Za ki ga yawanci in kin zo, ko kin zo ke gwada ta ne, ita matsalanta lokacinta shine take kallo. Me ta yi yau? Wa ta jawo? Wa ta taimaka? Akwai irin abubuwa haka. To shi sa na ce maka, yana daga cikin wani za ka ga bata rasa komai ba, kawai ita ba za ta iya jurewa ba ne. Wata mace kuma za ta iya jurewa. Amma kuma akwai hanyoyin da ba za ki iya jurewa ba, akwai hanyoyin da ake bi. Tunda Allah da kanshi shi ya halarta saki, kuma shi ne ya ce kuma saki in bai da kyau.
Wannan hanyoyin da za a ce an kasa jurewa na tsawon kwana 3 ko 4 ko 5 a misali. Shin babu wani mafita da za a iya samu, ko ta magani ko ta wani abu wanda zai zamana mutum zai iya kare kan nashi? Tunda dai wannan wani abu ne na al'ada wanda Allah ya riga ya sa mutum a jiki, kuma ka ce ka ɗauke shi duka ba zai yiwu ba.
Sosai.
To amma wane mataki ya kamata a ce su 'yan uwan namu mata sun dinga bi wajen kare abin nan? Shin yawan tunanin ɗa namijin ne zai jawo Su daina yawan tuna wannan abun, ko kuwa shin yawan wani kallace-kallace ne, ko kuma yawan kaɗaicewa a ɗaki shi kaɗai? Kin san akwai abubuwan da yawa yake jawo wannan abun. Yanzu in kana zaune kana cikin harkoki, wannan ya ma magana, ka mayar masa, ka fita ka yi haka, to za ka ga wannan abun ba lallai ya tasiri a ranka. To shin me ya kamata a yi in hakan ya faru? Magani za a nema ko ko wata shawara ce ko ko addu'o'i za a yi ta rubtawa har Allah ya kawo sauƙi kuma?
To a gaskiya Abdul, zan iya ce babu magani. Maganin ne kamar da na faɗa. Duk da yake kamar da ka faɗa, yawancin mace za ka gani a karantan hankali da muka yi da waɗansu 'yan uwana, muka duba muka gani yawancin matsalan mata, matsalan mace, in ka ga mace yawanci tana yawan zama ita kaɗai ko ta rufe kanta a ɗaki yayi yawa, a gaskiya bai da kyau. Shi ne ma yake fara kawo mata tunanin in a ranta. Ba shi da kyau ki rufe kanki a ɗaki, ba kya so ki yi magana wa kowa, ke dai kina nan a rufe, a gaskiya bai da kyau. Shi ma kamar da ka faɗa, yana daga cikin abin da yake jan hankalin mace har ta soma tunace-tunacen irin su abubuwa haka, ko kuma misali ko wayarta, ko kuma misali ko wata ƙawa, ko irin wani hira wofi da banza da bai da ma'ana. Babu kaman maganin kam nake faɗa, yanda zaki ki tsare kanki, ki tsare mutuncinki, ki kama azumi, ki yawanta jin karatun Alkur'ani. Wayanki nan ya zamana cewa in kin ɗauka, ke kawai kina so kina recherche ne akan me zan yi a rayuwana na duniya a matsayina na bazawara na taimaka da mutane. A kullum in tunaninki komai psychologiquement ne ai. Han gaya maka yanda hankali yake tafiya, Abdul.
Ba ni labarin.
Wallahi bari in baka labari, Abdul. Kaga hankali inda yake, Abdul, abin da ka sa haka yake tafiya da kai. A yayin da kika riga kika tsara, kika yi iya bakin ƙoƙarinki, duk da yake cewa ke kina daga cikin mace da ba za ki iya haƙuri cikin kwana 3 wani mu'amala bai shiga tsakaninki da namiji ba, wallahi kika kama hanyar da na gaya miki nan, ko ke ya sunanki, wallahi za ki yi haƙuri. Rashin haƙurin in ne rashin samu. Ki zama mace mai yawan karatun Alkur'ani kamar da na faɗa, mai yawan azumi. A kullum ki dinga neman, akwai manyan su livre ai da ake yi, akwai littattafai da yawa. Ki zama ya zamana cewa ko da kin buɗe content na taimakon mutane, ko da wani abu kike, ko da kina da wani sana'a, to a yayin da kika tafi da hankalinki cewa ni ga abin da nake so, yauwa, kina da vision, voilà, ga abin da nake so in faɗa.
Kuma musamman da safe in an tashi, kin san zaki
Aha, kin san zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, bari na gyara ɗakina, na yi komai, na sa komai da komai, zan tafi filin aiki. A filin aiki lokaci ma ya miki yawa, sai ki ga ma lokaci na zuwa. Kwata-kwata ma sai ki ga ma ranki akan namiji ma babu. Kuma lokacin da Allah zai saka miki da alkhairi, ai Allah shi ya sauka miki da ƙaddara. Lokacin da Allah zai baki namiji nagartacce, wallahi ke ma ba za ki sani ba. Saboda me? Kin yi yaƙi da zuciyanki kuma kin nuna da Allah cewa wannan ƙaddara da ka saukar min da ita, na ɗauke ta hannu biyu, na danƙwala maka. Ni ya Ubangijin Allah, ka sa min albarka ayyukan da nake. In Allah ya tashi saka miki, ba za ki san lokacin da za ki wayi gari za ki ga wani mutum mai imani wallahi ya zo ya ce yana son ki ba. Ba shan da kika yi yawo ba, ba shan da kika ba da jikinki ba, ba shan da kika rufe kanki a ɗaki ko kuma kina bin ƙawayen banza ko kuma kaza kaza, a ki sa matsatsun kaya da sauransu ba. Sai shan da kika yi wan'i. Kana tsammanin cewa yawancin mata da suke kai waɗansu matakai a rayuwarsu na duniya kuma zawarawa ne, cewa su ba su da sha'awan yin a jikinsu? Ai dannewa ake, a yaƙi da zuciya. Abin da kai raina kake so, abin da kai zuciya na kake so, abin da kai kake bijiro min da shi, to ba zan bi maka ba. Sai ka sa magani a kai. Kin ga kin riga ka yi aiki da hankali, inda nake ce maka kenan, tu as déjà préparé psychologiquement a kanki, kin riga kin gyara.
To madalla, Allah ya sa mu dace kuma.
Amin, amin.
Malam Shamsu, akwai samari da yawa wanda zaka ga sun raina bazawara. In na ce raini, ina nufin zaka ga kamar yaro mai shekara 25.
sosai, Sosai.
Ka gane? Sai ya ga bazawara mai shekara 30.
Ya ce yana son ta.
Kawai sai ya ga kamar ai tunda ta fito daga gidan miji, kawai kamar ai kowa ai zai
Sha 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 kenan.
Lura kawai kowa zai iya cewa yana son ta, ita kuma sai ta yi wannan. Me yake jawo samarin su kawo wannan abu? Kuma fa ba auren za su yi ba. In a misali auren za ka yi ma, sai ka je me, sai ka raya sunna, tunda ai Nana Khadija ta girmi Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam, haka ne.
To amma me, su samarin ba wannan ne yake kai su ba.
Kawai a'a, in suka ga bazawara kawai sai su ɗauka a matsayin ai tunda ta fito kawai kamar ai komai duk wani daraja ya ƙare mata, kawai da ka kula za ta kula ka.
Sosai.
Me yake sa samarin muke sa haka a ranmu, muke ganin kamar sun zama abin wofantarwa?
Shi ne ɗazu a maganganun nan da na fara maka ɗazu, amsan maganan nan yana cikinta.
To a ƙare mun tambayi.
Sabida mutane sun ɗauki zawarawa kaman wato kara zube ne.
Kamar shashasha.
Shashasha. Idan bazawara ta fito muddin idan ta gama iddanta, kowa na kallon ta.
Komai nata ya ƙare kenan.
Gashi nan da yanda aka saka ma mutane a kai. Bazawara, a'a, ai bazawara in dai ta riga ta yi aure ta fito, ko aurenta za ka yi, sadakin bazawara bai taka kara ya Da ɗan zanin
Bai karya ba.
Ta ɗan fi sauƙi sauƙi.
biyu, da ɗan, eh, ta ɗan fi ɗan sauƙi sauƙi, ta ɗan.
Sai mu tafi mu je
Wallahi ba za ku tafi don ba za mu bar ku ba, mun sa kafan wando ɗaya da ku.
To shi sa kake ganin wannan reni. Kuma ni tana ina anvoluwan zawarawan kuma da idan in ita ta ba da ƙofa.
Sosai.
Domin idan mutum ya zo ya fuskance ki, za ga she in ke kin ba shi ƙofa ne har zai taka mataki na ɗaya.
Sosai.
Da har zai samu ƙofan shiga.
Ai mace kaman gida take, duk wanda ka ga.
Da zai haura.
Eh, da zai haura.
Sosai.
Muddin yaro ɗan jinjirin yaron da bai isa ya riƙe kanshi ba ma, bai isa ma ya ciyar da kanshi ba ma, har ya zo gabanki har zai wani irin magana. Ya kalle shi, kika kalli kanki, kika kalli wannan yaron ma, ba ajinki Daga nan yana fara zuwa, daga nan za ki taka mai burki.
Ba ajinki ba ne.
Ki nuna mishi ke fa.
To ai matsalar wani in yana da ɗan abin hannu, in akwai ɗan kuɗi haka.
Shi ne muka ce maka kamun kai ne ai.
Eh, shi kuma kamun kai ba ruwansa da kuɗi, ba ruwansa da kawai kai wane ne.
Eh, ki nuna Mutunci, kai wane ne kai? Kai ba ajina ba ne, ubanka ne ajina. Shi kenan.
Sai a kirawo shi a yi da shi.
Sosai, ko da wani Sosai.
Eh, shi kenan an wuce wajen. Na rantse da Allah.
Na ji daɗin maganarka.
Shi ma ko a gaba ya ji ana tattauna, kai wancan, zai ce kai wancan fa wuta ce fa.
Wallahi. Ce.
Ni gashi gashi abin da ta yi min, kin ga da kika yi ma ɗaya, kin kama mutuncin kanki da darajar kanki.
To wannan kenan. To wane kuma irin jan hankali za ka yi da kamar ba ma samari ba, maza a cikin gidan da Allah ya jarabce su da bazawara ta dawo musu a cikin gidan, wadda auren mijin ne ya mutu ko kuma a'a, auren ne ba daɗi ya sa aka rabu? To wane irin jan hankali za ka yi da samarin da za a riska a gidan? Duk da za ka ga wasu a gidan sun yi aure ba sa nan, wancan ya tafi waccan unguwa, wannan ya tafi waccan unguwa. To wane irin jan hankali za ka yi a kan wa'yannan mazan don su ba da gudunmawa wajen taimakawa wannan bazawarar da ta dawo gida, imma ta abincinta, imma ta ɗan man shafawa da ɗan har da ɗan kati ma wanda mace za ta ɗan sa a waya ta ɗan yi amfani da shi.
Sosai wallahi.
Ai ba laifi bane, tunda me za ta iya kiran wata ƙawarta ta gari wadda za ta nemi shawara ko kuma a gaisa da sauransu, ko kuma me akwai ƙawaye na unguwar da ta zauna don a ɗan gaisa da sauransu.
Wata ka ga ma saboda katin ta zubar da mutuncinta.
To me ya kamata su yi? Sannan kuma abu na biyu, mazan wane shawara za a ba su akan su dinga zagewa wajen nemo wa 'yar uwarsu mace miji, musamman idan an san mijin rasuwa yayi ko kuma an san rashin jin daɗi ne na wancan mijin ya sa ta baro gidan? Ka san akwai abin da zaka ga an yi, sai ka ga mazan sun zuba ido wai sai mijin ya zo. Amma in dai ka yarda da tarbiyyar 'yarka ko ƙanwarka, ai kai ya kamata ka yi ƙoƙari ka nemo mata miji na gari ka haɗa ta da shi.
Muddin 'yar uwanku ta dawo gida, 'yar uwanku ce, kun san tarbiyyar gidanku, ko za ku jawo ta a jiki, wasu ɗawainiyan yau da kullum ku ɗan riƙe mata shi, sabila da ko da ba komai, sabida kare martaba da mutuncin gidanku.
Na'am.
Domin idan har ta fara fita waje, mutuncin gidanku za fita.
Sosai.
Za a zubar. Don ba za a ce wance ba.
Za a ce 'yar gida.
Za a ce ƙanwan su wane.
Ok, ba za a faɗi sunanta ba, a ce Rakiya kai tsaye, sai dai
Sai a ce ƙanwan Abdul.
Ƙanwan wancan.
A ƙanwar su Saifullahi ne ko? Shi Abdul ai.
Eh, ko kuma a ce ƙanwan su wance ko kuma yayar su wane.
Eh.
Ya kamata ku haɗu a rufa ma juna asiri, Ana abin nan, muddin kuma kun yarda da tarbiyyanta, kai mai zuwa ne za ka iya ganin abokinka.
Asiri.
In ka yaba da halin shi, ka yaba da abin nan shi, ka ce mishi to ina da ƙanwa, zan baka ƙanwa na aure. In Allah ya rufa asiri ma kai za ka iya komai.
Kana ganin shin ba laifi kenan a misali yanzu ina da aboki wanda ko da yana da aure, in na san yana da hankali, in ya zo gurina Ba laifi ba ne dan na ɗan kira ta a waya ko na gaya mata zan yi baƙo, kawai ta zo ta ɗan wuce dai haka dai, irin wannan abun. Ka san ana irin haka da.
Eh, in yi target mana. In yi target. In kira ta a waya, in ta ɗan gifta, don na riga na san ba za ta fito a irin yadda za ta ba mu kunya ba, don tarbiyyar da muka ba ta. Shige na musulunci, in ta fito ta abin nan, ce to, ƙanwana wance, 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 zan mai propose. In ya amince da yardan shi da komai, in ce to ƙanwana ƙanwanka ne, ka riƙe amana, in yi musu aure.
Sai a bi da addu'a.
Sai a bi da addu'a. Na kaga na daɗa rufa mata asiri, na daɗa rufa ma danginmu asiri.
To madalla. Malama Zara, na dawo kanki. Me yasa bazawara, musamman in ta fahimci akwai kuɗi a hannunta? Wata za ki ga mutuwa aka yi aka bar mata kuɗin. Wata kuma a'a, Allah ne ya sa ita ce mai kuɗin. To idan auren ya rabu, za ki ga wasu tun kafin auren ma ya rabu, in yana ta rawa za ki ga suna cewa in ka rabu da ni, daman me kake mun? Ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. To kuma sai ki ga in auren ya rabu, ba sa ƙoƙarin su mai da hankali wajen ya za su nemo wani don su yi auren. Kawai sai su tafi sabgar gabansu. Ba wai sabga ta a'a su dinga ba da kansu ba, a'a, kawai sai su ji auren wai kawai ya fita a ransu. Saboda me? Suna ganin suna da kamar kuɗi a hannunsu, ya ishe su, za su yi rayuwar da duk abin da suke so. Me yake jawo wannan matsalar?
To,
mai rashin muhimmancin auren ne a wajensu, ko kuma a'a, rashin ba su da lokacin da za su iya ba mazan ne yake sa gwanda su zauna su yi rayuwarsu kawai?
Ba rashin ganin muhimmancin auren ba ne, Abdul, saboda ka san yawanci mu mata muna da matsala guda ɗaya, zan iya ce maka kaman 70%. Yawanci za ka ga mace in tana da kuɗinta, tana da rufin asirinta, tana da komai, Allah dai ya rufa mata asiri. To da wuya misali aure yake zuwa kanta.
Saboda yanayi.
Saboda yanayi, tana gani wato kamar tafiya yin auren in zai jawo mata kuma matsaltsalu da dama. Shi sa ta gwanda ce kawai ta zauna tana rufa wa kanta asiri. Ta riga, ta
sai sa a manta da auren kenan.
Sosai, akwai mata da suke nan haka.
Amma auren
To wannan wata irin matsala ce.
Abin da yasa na ce maka haka, baka fahimce ni ba don ban ƙarasa maka magana ba. Me yasa na kawo maka maganan in? A zamanin mu na yanzu nan, kaga a da bazawara wallahi tana gama idda tana samun miji, tun a iddanta ma takan samu wanda zai aure ta. To mun riga mun iso wani zamani yanzu da a baya kamar da na yi magana, yawancin zaɓen mu shine ma ya kawo mana duk masifun da muke ciki. Me yasa iyayenmu na da lokacin da suke aure, kai kana ga yawancin iyayenmu gabaki ɗaya an taɓa ɗaukan ki a ce ki zaɓi mijin da kike so? Shi mahaifinki shi ya ga mijin da ya dace da ke, gidan da ya dace da ke, a kai ki aure, kuma haka kike zama kuma a haihu. Kana ga ana samun matsala? Amma mu tun da muka shigo zamanin da yau ke za ki zaɓi mijin da kike so domin kawai a yi miki auren soyayya, a nan ne muka fara samun matsalan in. Mu dawo kan maganan in. Abin da ya sa na ce maka haka, yawancin za ka ga mace da take da rufin asiri, kallon nisa ne da ita. Kuma yau in ta duba ta gani, shin wannan aure sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne? Kuma yau tun da aure ya zama sunna, ya maza suke aiwatar da sunna? Yau za ka gani, wallahi la majorité mazaje, she su zauna kawai wa'azi kawai a bakinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi kaza, ya ce mu yi kaza. Namiji zai kawo miki aya aya kawai don ya yaudare ki. Yau aure ya zama abin da ya zama, a ranan da ake ɗaura maka aure, a ranan kana hira da wata. To mace mai rufin asiri hangen nesa take yi. Tana gani ba yawa, tana zaɓe ne ta ga wane ne zai zama abokin rayuwanta. Yau kana tsammanin cewa mace mai rufin asiri, mai hankali, intellectual, wanda ta san me take yi, za ta zauna ta ce maka za ta auri n'importe qui ne? Za ta zauna ta duba ta gani, shin kai da za ka zo ka aure ni, ka san menene aure? Shin kai da za ka zo ka aure ni, ka san menene ka'idan aure? Ai shine a yawancin mata da zaka ga za su fito su ce wai ni bana da ra'ayin aure, na cire aure a raina. Wallahi, kamar da na ce maka, wallahi Abdul, babu mace da aka haife ta aure, ta girma a aure, da iyayenta da kakanninta za ta ce maka ba ta son aure.
Babu.
Sai dai kawai matsantsalun da yake ciki shine kawai matsalar ta ai.
Da ba a gane namiji, ba ka gane shi rijalun menene, me namiji yake so a rayuwar shi gabaki ɗaya. To sai ka gani a nan mata ne yawanci suka yanke hukuncin wa in zaka ga mata da dama zaka ce wallahi ni ba na son aure, zamana haka ya fi min. Ta daƙile sha'awarta, ta yi appliquer abin da na gaya maka, azuminta da karatun Alkur'aninta da sha'anin rayuwarta kawai, yanda za ta yi ta taimakar da mutane.
Abin da nake so in fahimta, ba wai ba ta son
Ba wai ba ta son auren ba ne.
Kushen auren.
Ba wai tana kushen, shine na gaya maka ai duk macen da zaka ga cewa ba ta son aure, akwai abin da ya faru da ita, ba za ta fito haka ta ce maka ba ta son aure ba. Kuma me mazan in sun zama yau suna aiki da abin da Annabi ya ce, suna magana a bakin su abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma kuma ba su a pratiquer. Ya saboda Allah da Annabi, kai ka auro mace, ka ɗauko ta daga cikin gidansu, ka kawo ta cikin gidanka, matarka za ta kwana ba za ka ta tashi da safe ta gaishe ka, ka ƙi amsawa, ka ƙi ba ta abinci. In ta ce maka ko manta ya ƙare ko wani abu, ka kasa buɗe baki ka tambaye ta, ka ce mata wace me yake damunta, ka kasa yi mata lallashi. ‘Ya'yanta ya zamana cewa mace ne yau a gidan aure ita take ɗaukan ɗawainiyan kanta da ‘ya'yanta. Ka san ina take samun kuɗin in? Akwai maza. To yau in ka riga ka duba duk al'amurrukan nan da yake wucewa da aure da maza suke yi, maza su ne suka sanyatar da mata da abubuwa da yawa. Ka ga mace za ta ce na gwanda in ci gaba da sana'a na akan yi aure. Ba wai ba ta son aure ba ne, ba macen da ba ta son aure, wallahi ba haife ta ba.
Allah ya ba.
Saboda haka wallahi manyan mata da kake ganin su da kuɗin su da komai, ba wai tana kawai nema ta ga wane ne ya san darajar auren in. Amma ai ba za ta ƙi aure ba. Mace, darajar mace shine aure, darajar namiji shine aure. To ya za ki zo ki ce ba kya son aure? Al'amarin in ne da ya zo hakan nan akan wata kuma han gaya maka wallahi Shamsu, akan ta yi aure kawai don a ce kawai ta yi aure, gara ba ta yi ba.
Gwara ba
To ai ta tafi a wata niyya ta daban.
Oh, abin da yasa na ce maka haka, yau don Allah don Annabi, akan misali zan baka da ɓacaccen waya, wanda yanzu ga wayata a hannuna, affiché na damu, yana yi kaman zai kunnu kaman bai zai kunnu ba, ga wancan kuma garau ne, ya za ka yi? Ba gara kai haƙuri ka ɗauki ita wanda kake kallo garau ba? To haka yawancin matan in suke kallon auren in. Akan ki shiga auren da ke ma akan ki tun a waje kina ganin shi rawa yake yi, ba abin da zai miki, don shi ma karan kanshi namijin da zai aure ki bai san darajan kanshi ba, bai san ma menene auren ba. To me ma'anan auren? Ai gara ba yi ba.
Gwamma ba yi ba.
Gwamma ba yi ba, ki ta haƙuri.
Allah ya sa mu dace.
To shine ai.
Lallai yau Malama Zara kin fafaki magana ƙwarai da gaske. To Malam Shamsu, wani shawara za ka ba wa iyayenmu mata da maza a cikin gida yayin da wannan jarabta ta bazawara ta zo musu cikin gida? Inda za a ce jarabta ce, idan ta zo musu, iyayenmu mata ya kamata su tattali su zawarawan da suka dawo, sannan kuma ya kamata iyayen mazan su? Sannan kuma abu na biyu, su kansu mazan idan sun rabu da matan, akwai irin rabuwar da in aka yi ya kamata a ce kana ɗan kai mata wani abu don ta dinga magance wasu matsaloli duk kaɗan. Ka gane?
In akwai 'ya'ya tsakanin.
Shine yauwa, ko da babu 'ya'ya akwai irin rabuwar da za ka, ai ba kowace rabuwa ce ake yin ta don ana so ba.
Sosai.
Akwai rabuwar da babu yacce za a yi ne, kawai rabuwar ita ce mafi a'ala. Kaga kamar akwai mutumin da yake yawan tafiye-tafiye, a nan abincinsa yake, in ba ta iya jurewa ba, ba ta iya waye ba, ba laifi ba ne dan an raba a misali.
Sosai.
To kaga irin wannan rabuwar, kaga ya kamata ka dinga duba tushen soyayyar taku ta farko, sai ka dinga kai mata wani farko. Wani irin jan hankali za ka yi ga iyayenmu mata a
To, abin da za mu ja hankulan iyayenmu a kai cewa idan jarabawa ya zo mana irin wannan, mu fara addu'a Allah ya saka mu daga cikin bayinsa masu cin jarabawansa. Na farko kenan. Na biyu kuma iyayenmu mu rungumi jarabawan nan hannu biyu. Bai kamata 'ya'yanmu wanda suka zama zawarawa su zama kishiyoyinmu a cikin gida ba. Ya kamata mu rungume su, mu ɗora su a kan hanya, mu dinga yi musu da nasihohi da faɗa da har za su ga kare mutuncinsu. Wanda na sai mai shafe da yadda za su kare mutuncinsu da yadda har Allah zai kawo musu miji na gari a kuma rabuwa lafiya in Allah ya yarda.
To madalla, muna godiya. Malama Zara, wane irin shawara za ki ba wa 'yan uwanki mata Akan su ƙara kiyaye kansu akan yanayin yadda za a yi ba su zamana an aibanta su a unguwa ba, sannan kuma bai zamana sun dinga yawace yawace ba, da dai iyayenmu mata dai duka a ba su shawara.
A gaskiya shawarar da zan ba da 'yan uwa mata, 'yan uwana bazawara shine ku kama kanku, ku san me kuke yi, ku nemi sana'a ku yi. Yawace yawacen wofi da banza ba abin da zai muku in banda kawai ya ƙara muku baƙin jini a idon mutane. Dama kun riga da kun fito gidajen mazajenku bisa ƙaddara. To ɗan adam shi baya kallon wani. Yawancin mutanen da suke nan ta kusa da ku su ba wani suke kallo ba, suna ga wato kaman ke shashasha ne wani iri. Ki kama kanki, ki san me kike yi. Kuma a duk lokacin da kika tuna ko da wani abu ya dame ki, babu kamar azumi kamar da na faɗa.
Ko addu'a.
Ko addu'o'i da yawan sallan dare, kina gaya wa Allah bukatunki. Allah shi ne ya sauka miki da wannan ƙaddara, aurenki ya ƙare ko mijinki ya mutu. Kamar da ya sauka miki da wannan ƙaddara, ki ɗaga hannunki ki ce, "Ya Allah, tun da kai ne ka ɗora min wannan ƙaddara, Allah ka sawwaƙa mini." Ki nemi aikinki kina yi. Sannan kuma ina son yi magana da iyaye mata, iyayenmu na gida. Don Allah don Annabi, a yayin da aure ya ƙare, ko mace in ta zama bazawara mai ƙarancin shekaru ko da mai babban shekaru, don Allah ku dinga jan mu a jiki. Misali zan bayar kamar ni a gida. Ni mama na ba ta bari ma in yi girki, ba wai don ban iya ba, kawai wato yawan nuna mini so da take yi. Kuma ba ina yawan magana ba ne, mutane da yawa sun yi shaidan haka. Ba wani aiki da zan ce ina yi a gida, yawanci shi aikina da kuma kasuwanci na da nake yi, tana bani ƙwarin gwiwa sosai. Yasa a wani lokaci ma sai in tuna in ce to in ba ta nan da ya zan yi. Haka ya cancanta ku yi, ku ja mu a cikin jiki, tunda mu ma Allah ne ya sa zai yi haka. Wa amali wa ajali, tun ranan da Allah ya halicce ki, kina cikin mahaifiyarki, kwatankwacin kwana 40 Allah ya busa miki rai, ya sa kika zama gudan jini da sauransu har aka halitto ki. To Allah ya riga ya rubuta abin da zai same ki da abin da bai zai same ki ba. Duk abin da ya same mu, ku ɗauke mu hannu biyu ku tallafa mana. Ku kuma zawarawa, don Allah ku masu yawo daga ciki ku daina. Ɗan guntun sana'an nan ki nema ki rufa wa kanki asiri. Ki dinga yawan addu'a, Allah zai kawo miki wanda zai ɗauke ki duk yanda kika kasance.
To madalla, Allah ya sa mu dace.
Amina.
Masu kallo da saurare, kun ji yadda yau batun namu ya kasance. An yi batu mai matuƙar muhimmanci kuma batu mai amfani. Tunda dai dama duka batutuwan da muke shiryawa batu ne wanda in dai har ka tsaya ka saurara daga farko har ƙarshe, za ka fahimci akwai wani abu wanda ya kamata a ce kan kanka ka ɗauka.
Kai kanka ka ɗauka.
Saboda wannan batun da muke ba wai batu ne na sai ina cikin matsalar ba. A'a, akwai wani naka ko akwai wata taka a irin wannan matsalar, to me ya kamata ka bata shawara ko gudunmawa wajen kiyaye wannan kar matsalar ta faru.
Sosai.
To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, insha Allah sai wani sati kuma daga wannan gidan TV mai albarka, Bakandamiya Hasken Al'umma. Kamar kullum muna ƙara faɗa masu kallo da saurare, mu 'yan adam ne, muna iya yin kuskure wajen gabatar da program ɗinmu. To idan an samu kuskure sai a mana afuwa ko kuma a tuntuɓe mu domin gyara mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.